Ka riƙe a hannunka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, iyayenmu, malamanmu da sauran 'yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana na 9 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 25 ko da shida, 26 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wassalam 2026, a gari na Bauchi, za anguwan Winti, zawiyan Baban Muna, da muke ƙoƙarin fassara mata yassara min alqur'ani gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Muna roƙon abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafi mana. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara da amsa tambayoyi kamar kullum a gurguje insha Allah. Na malam bayani.
Na'am. Wannan shi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya, amin. Tambaya ta shine ita ce, shin da gaske ne abin da sashin wasu malamai ke faɗi, shugaba ko jagora ko wani mai kuɗi ya gama zaluntar mutane sai ya mutu, sai kuma ka ji wasu malaman suna cewa ko ka yafe ko baka yafe ba, Allah in ya ga dama zai yafe masa, suna cewa kai Allah zai bi maka haƙƙinka ya karɓa maka, shi kuma a alfarman Allah sai ya bashi lada ya kuma sa shi a cikin aljanna? Ya Shek, shin da gaske haka ne?
To, bismillah Rahman rahim. Wannan tambayan amsanta eh, a'a. Eh, a'a, tafsiri. Abin da yasa eh ɗinta shine yanda suka faɗa. Mutum zai iya zaluntan ka aje lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da alfarma cikin alfarmansa, sai ya ɗauki haƙƙin da ake bin ka sai ya biya ka daga cikin alfarmansa. Ya biya ka, in ya biya ka zaluntar da wancan yayi maka, tunda kai an riga an biya ka, sai ya ce ya yafi, tafi aljanna. Yanzu misali, walillahi almasalul a'la. Kai ne kake bin mutum ₦10,000, da kana bin sa ₦10,000, sai kuka zo wajen alƙali ko wajen wani mutum, babban mutum, da kuka zo wajen su kuna batun wannan yana bi ina bin sa 10,000 ya ƙi biya ni, dan haka ni abin da nake buri a ɗaure shi. A wajen wani sai ya ce ina da 10,000 ne, to ba sai an ɗaure shi ba, gashi an biya ka, kama hanya ka tafi. Ba shi kenan ba? Yawwa, to kaga wannan babin alfarma kenan, ana yin haka. To Allah zai iya yi wa shugabanni haka, sun zalunce mu, ya ga dama ya ce su tafi aljanna, mu kuma ya biya mu ladan zaluncin da aka yi mana wannan. Amma abin da yasa kuma aka ce a'a, saboda wannan buɗe ƙofan barna ne. Shugabannin in sun ji haka sai a ba su dama, sai su ce ai mun je lahira Allah zai biya mana, sai su yi ta zaluntan ka kuma. Kaga an buɗe ƙofan barna. To kaga ba zai taɓa yiwuwa kawai a ce an buɗe ƙofan barna, shugabanni da abin da suka yi in sun je lahira Allah zai iya biya musu, in ya biya musu shikenan sun ci sun tafi a banza. Kaga haka ba daidai ba ne. Haka kuma buɗe ƙofan zalunci ne ba shugabannin ba. Yanzu an ce eh, kowa ma sai ya ce a to abu mai sauƙi, cikin alfarma Allah, Allah zai yafe mana. Da haka mai sata sai yi sata, mai kisan kai sai yi kisan kai, mai zina sai yi zina, mai cin haƙƙin wani sai ya ci haƙƙin wani. So kaga buɗe wannan ƙofan da irin wannan manufan hatsari ne. Amma Allah zai iya yi ya yafe din, Allah zai iya yi tabaraka wa ta'ala. Kuma ma a lahira kusan wannan alfarmar ce da yawa za ta faru. Amma dai mutum ya ji a ransa Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafe laifinsa, yana yafe laifin kowa, amma Allah ba wai dan ba zai iya ba, baya yafe haƙƙin wani bawa.
Har sai in shi bawan ne ya yafe. Ba wai dan ba zai iya ba, har sai in shi bawan ne ya yafe. Da haka shugabanni, ku daina zalunci dan talakawan ku su yafe muku. Kun ba su yafe ban, an je lahira akwai hisabi. Kuma cewan a Allah zai iya yafe maka wataƙila ne, ba za ka riƙe gaibu ba. Amma azaban da zai maka kuma in kai zalunci tabbas ne. Yawwa, wannan shine gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wannan ya ce, assalam, muna gaida zaki, ya ce muna kuma fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, shin za a iya yi wa lokacin da bai shiga ba sallah, kamar lalura da tafiya, kun tsaya kuma ga la'asar bata yi, lokacin ta bai yi ba, shin za ka iya haɗa ta da azahar da la'asar?
Ina ganin wannan saboda tambayar da muka amsa shekaran jiya ne. Kila ya turo wannan tambayar, mun amsa ko jiya ko shekaran jiya. Shekaran jiya ko cewa ba a sallah a lokaci bai yi ba, mutum bai da sallah, sai yasa yi wannan tambayar. Eh to wannan ka kawo ka'ida, akwai abin da shari'a, kun san shari'a tana da abubuwa, ta sa wancan ka'ida ne a mi cewan babu sallah ba a cikin lokaci ba. Haka ne? To amma wannan akwai wasu istisna'at wanda shari'a ta kawo. Misali kamar yanzu lokacin aikin hajji, akwai jam'u taqdimin da jam'u ta'khirin. Ai mutum in ya taso daga Arfa zaka hada azhar da la'asar, kaga kayi taqdimi kenan, kayi taqdimi, ka hada su lokaci ɗaya. Haka manzon Allah yayi. Ko da lokacin la'asar bai yi ba, kawai za a kira, in an kira sallah ɗaya shikenan za a yi iqama biyu. A lokacin haka manzon Allah ya koyar, za a yi jam'u taqdimin. Sannan kuma za ku yi sauri ku tafi Muzdalifa. Daga kun tafi Muzdalifa kuma za ku yi jam'u ta'khirin, sai ya zamana cewa ba za ka yi magariba ba Arfa har sai ka je Muzdalifa, sai ka haɗa ta tare da ita da isha'i. Kaga an yi jam'u me kenan? Ta'khirin. An yi jam'u ta'khirin. To wannan shari'a ta halatta. Sannan abin da ya kama manzo Allah ya halatta, akwai uzurori, ba wai haka kawai zaka ce barin hada azhar da la'asar ba. Akwai uzurori. Daga cikin uzurorin akwai kaman tafiya. Mutum kaman mutum yana cikin halin tafiya, to mutum zai iya yin jam'u taqdimin. Lokacin azhar ya zo sai ka hada ta da la'asar, sai ka kana cikin halin tafiya, kana cikin halin tafiya. An ba ku misali yadda mutum zai gane, a ce zaka tafi Kano yanzu, ka je ka ɗau hanya kawai sai ka sallan azhar ya kama ka a Babal ko a wani waje, to shikenan zaka iya hada azhar da la'asar. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zaka ko wani uzuri na rashin lafiya. Haka kuma akwai lokacin ruwa, shine da za ku ga wasu lokacin ruwa duk da akwai sharuɗa, ba yadda mu mutanen mu yanzu ake yi ba, kawai daga an dan gadiri a zuwa haɗa sallah, ba irin wannan ba. Akwai sharuɗa masu ƙarfi da shari'a ta sa. To shikenan sai a yi jam'u taqdimin, a haɗa magariba da isha'i. To kaga wannan shari'a ne ta ba da waɗannan abubuwan. Ba haka kawai ina zaune a gida kawai sai in ce zan haɗa azhar da la'asar ba. Duk da akwai hadisi na Sayyidina Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azhar da la'asar da magariba da isha'i min ghairi uzrin, ba da wani uzuri ba. Amma malaman fuqaha'u kusan sun yi wato ittifaqi ko cewa min ghairi uzrin ɗin nan ai bi uzuri matsarin ne, akwai uzuri na ruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. To da haka dai in da uzurin da shari'a ta yadda da shi a hada sallah, wanda ta bayar ta ce a hada sallah, sai ka hada. In babu kuma kar ka hada. Wannan shi. Allah ya samu dace.
Amin. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara kusanci. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda suke bibiyar mutane don su gano laifinsu da sunan Hizba sai su kama su? Allah ya ƙara malam lafiya.
To anan ma a taƙaice amsa biyu ne. Misali ni haka kawai mutum common, gama garin mutum, kawai in dinga bin laifuffukan mutane, wannan haramun ne. Man tatabba aurata akhihi, wanda ya bi laifin dan uwansa, ji manzo Allah, Allah zai kunyata shi, shi ma Allah zai bayyanar da tsiraicinsa. Kana da idan ganin laifin wasu, ka sani mutane suna da idan ganin laifinka. Kana da bakin magana akan wasu, mutane suna da bakin magana akan ka. Kar ka zamanto ka mai da laifinka tudu da zai zamanto maka abin takawa kana leko laifin wasu. Kamar ni gama gari haka kawai in je ina bibiyan wane ya je yayi kaza, ya sha ruwa da azumi, ya sha, wannan haramun. Amma a hukumance, intabihu, a hukumance hukuma sai ta je ta sasan nan gidan giya ne, sai ta dinga bibiya tana kama masu shan giya, ko ta san nan gidan caca ne, tana bi tana hana caca, ta san nan gidan zina ne, tana bi tana hana yin zina. To wannan kuma ai daidai ne, hukuma ce, hukuma ce. Amma ni ka fard bai kamata na yi haka ba. Akwai abubuwan ma da yasa sai sa zaka ga musulunci ya sa waɗansu dokoki hatta wajen zina, a ce maka sai mutum huɗu sun gani kafin a tabbatar, da mutum uku za su gani, na huɗu bai cika ba, ukun nan duk bulala za a yi musu. To ka gani irin waɗannan da aka kai ka fard, kar ka dinga bibiyar laifin al'umma. Amma kamar yadda kace misali hizba hukuma ce, ba dan hizba ba, hizba A fahimta da kyau, ba dan hizba ba hizba. Kar ka zo dan kana sunan ka dan hizba a unguwanku kawai kai ta sa mutane, ba hukumar hizba ba ne ta kawo ka. A amma in hukumar ce ta zo ta yi aiki da kanta, to kuma wannan Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Wani ce, assalamu alaikum Maulana Zakin Faida, Allah ya ji kan iyaye. Ni ne masoyinka daga Yobe. Maulana, ina so ka ba mu addu'a wanda za mu samu ƙarin kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi da sauran ƴan uwa baki da.
Allah ya ƙara mana kusanci da annabi. Annabi ai ya baka addu'a. Shi da kansa ya ce aqrabukum minni majlisan aksarukum alayya salatan. Haka ya ce, wanda ya fi ku kusa da ni, in ji annabi, wanda ya fi min yawan salati. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga manzo Allah ya baka abin da aka da kana son kusanci da annabi, kai ta masa salati, kai ta masa salati, kai ta masa salati, domin duk salatin da kai ana bijirarwa manzon Allah. Annabi yana gani yana cewa wane dan wane jikan wane daga gari kaza unguwa kaza ya min salati. Kaga ka samu kusanci da wannan. Da haka salati wa manzo Allah. Maulana Shehu Tijjani yana ba da wata fa'ida cikin Jawahirul Ma'ani, yana cewa ga wanda yake son ya ga manzon Allah ya yawaita yin alula in zai yi bacci, ka yawaita yin alula da karanta jauhara kafa 7. In Allah yadda ba za ka yi sati ɗaya ba sai ka ga annabi a mafarki insha Allah. Ka kwanta da alula ka karanta jauhara kafa 7, albarka annabi, ba za ka yi sati ba sai ka ga Allah ya nuna maka manzon Allah a mafarki, kuma za ka ji ka samu safa'in ruhi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce, malam dan Allah tambaya ta, mecece a mace ce kai haka sa mata implant, abin tsarin na iyali, sai ya kasance jini yana yawan yi mata, sai ya kasance jini yana yawan zuwa mata, shin za ta ci gaba da azumi ne?
Wannan tambayan tana da ɗan alaƙa da likita, amma dai shawara na farko ban ƙarasa ba?
Na a jinin yana yi mata wasa kai.
Yana mata wasa. A mace idan an sa mata implant jinin ta yana mata wasa, abu na farko ta je gurin likita. A ka'ida ai likitoci suna ba da magani in jini yana wannan abu. Ana ba da magani kuma yana tsayawa. Yawwa, dukkanmu muna da iyalai mun sani idan yana musu irin wannan abin likita yana ba su magani, kuma in ya ba su magani sukan warke. Da haka abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, jinin haida da jinin implant yana da bambanci. Shi jinin haida kaman hadisin ina ga ko Abu Huraira ko Sayyidina Abdullahi bin Abbas, hadisin Fatimatu bint Hubaysh, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake suranta mata jinin haida. Idan jinin haida ne zo miki zaki gan shi yana da alamu. Na farko dai zaki dinga jin ɗan ciwo, baya zuwa musu haka kawai, sai yana ɗan ciki, yana ɗan murɗa musu mara, yana ɗan ciwo. To wannan jinin haida ne. Alamunsa na biyu, baya zuwa tsalal jinin haida, yana zuwa da kauri. Alamunsa na biyu kenan. Alamunsa na uku, yana da ƙarni jinin haida, yanda malamai suka faɗa. Alamunsa na huɗu, in ya taɓa jiki baya bushewa da wuri. Kamar yanzu jini kaga in jini mai ɗan kauri ne za ga ya ɗan yi kitibirbir haka, ba zai bushe ba wanda aka kankare shi haka. To da haka duka waɗannan alamu ne na jinin haida wanda zaki iya bambance jinin, wato kamar jinin istihada da shi ko jinin implant. Shi jinin haida aka yake zuwa. To in kin ga wannan alamun, to kin san jinin haidan ki ne. To sai zamana kin san kwanakin ki, idan ke mu'tada ce kin san kwanakin da kike yi. Idan ya zamana kuma waɗannan kwanakin sun shige, to kaga an shiga matakin istizhari kenan. Sai a ƙara kwana 3. Idan misali kwanakin haidan ki a ce kina yin kwana 3, kwana nawa za ta ƙara? Kwana 2, ba wai kwana 3 ba, saboda haidanta zai cika 15. In tana yin kwana 14, kwana 1 za ta ƙara. In kwana 15 ne.
Ya ce tambaya ta ita ce, wai akwai bambanci tsakanin Muhammadu wan Nabiyu sallama ya kawo suna.
Bambanci ban gane ba, ya karanta tambayar.
To haka ne dai kawai ya rubuta.
Akwai bambanci tsakanin Muhammadu da Annabiyu sallallahu alaihi in kana nufin Annabi Muhammadu shine Annabiyu, Annabiyu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi shine. Sai sa akwai hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nabiyyan wa adamu munjadalun fi dinihi. Ni annabi ne tun Annabi Adamu yana kwaɓe a cikin yumɓu nake annabi. Kaga wannan sifar tasa da'ima ce, har abada haka yake. Amma sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo mana da alherin da ya zo mana, sai Allah ya ce kai wanda ya kamata ku yi ta gode masa, ni ma ina gode masa. Sai aka sa masa suna Muhammadu, wanda ake yawan gode masa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine.
Sai wannan ya ce assalam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Eh, sauran tambaya biyu ne kawai. Ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ga tambaya ta kamar haka. Ya ce me hukuncin wanda yake azumi aka masa allura, shin azuminsa tana nan?
Eh, allu eh, shi ma kuma a'a.
Eh, a'a, kun san me yasa? Idan allura ba ta karya azumi da sharaɗi, idan an yi ta tana bin jijiya ne, ba ta shiga hanji, ba kuma allurar da take ɗauke da ƙarin abinci ba, kamar yadda mai Irshadu Saliki ya kawo. To malamai suna warewa, malaman hatta Malikiya suna bambancewa allura iri-iri ne. Idan allura ce aka yi maka ta zazzaɓi, wanda alluran nan ba za ta sa maka kaji akwai, domin akwai alluran da take ɗauke da abinci ai. To idan allura mai ɗauke da abinci ne za ta shiga hanji, ta karya maka azumi, za ka yi ƙaza'i. Amma in alluran kawai jijiya ta bi cikin jini, ba ta ɗauke da abinci, ƙila ta sauke maka zazzaɓi ne ko wani abu, wannan shikenan ba za ta karya maka azumi ba. Musamman malamai sun yi magana, akwai abubuwan da ake allura da ake yin sa ta dubura ko ta waɗansu abubuwa wanda ake tura waɗansu abu, kaga wannan yana karya azumi mubasharatan. Da haka sai ka yi kai wani alluran, kai alluran dan neman sauƙi ne wanda ba ta ɗauke da abinci, azumin ka yana nan. In tana ɗauke da abinci, azumin ka ɗaya ya karye, za ka yi ƙada'i. Yawwa. To.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce mace ce ta samu ciki kafin ta yi aure, sannan kuma yaya za ta yi? Sannan kuma idan ta samu miji na gari, shin zai iya aurenta?
Da ciki kan ba zai aure ta ba.
A'a, ba da cikin ba. Bayan ta samu cikin, wai ya za ta yi kafin ta yi aure?
Kamar ya to cikin mai cikin wani iri? Ai cikin kala biyu ne.
Ba cikin cin tuwo ba.
Shari'a ta yadda da shi?
A kafin dai ta yi aure ta samu juna biyu wanda
To ai shine. Kaga wannan ba na so in faɗi kalmar ne, misali cikin banza dai, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, na sallallahu salamatu wa lafiya.
Amin.
Yawa, wannan cikin yadda za ta yi da shi shikenan, sai ta bar shi ta haife. Sai ta bar shi ta haife, kar ta yi laifi biyu yanda wasu suke yi. Yanda wasu suke yi kawai a ce akwai ma dan abin da mutane suke bayarwa, a'a in cikin bai dan girma ba yadda ta zubar, wannan duk shubha ne, kar ta zubar, ai ita ta jawo wa kanta. Tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan duka. Dan haka ba za ta zubar da wannan matso haka ba za ta zubar da wannan cikin ba. In ta zubar da shi, musamman in ya girma, ga laifi biyu, ga laifin zina, ga kuma laifin kashe rai.
Ko irin wanda za ka ga an san wanda ya sai a haɗa ta aure kafin.
Haramun ne. Eh, shine maganar da zan zo. An san wanda ya cikin tana da ciki, sai a ce ai ayi sauri ayi aure. Ba aure da ciki. Eh, dan a rufe asiri. Wannan kuma tonan asiri ne. Idan misali yau ba a gani ba, ranar kiyama za a gani ala ru'usul ashhadi. Duniya Allah zai nuna su duk duniya gaba ɗaya. Da haka yan uwa, wannan abu ne wanda yake da hatsari babba ƙwarai da gaske. Mutum kar ka aure ta har sai ta haife abin da yake cikin ta. In ta haife abin da yake cikin ta, sai kaga cewa zaka iya aurenta. To wannan ba laifi kuma, shikenan ta haife abin da yake cikin ta. Dama abin nan ajaluhunna ayyada ana hamlahunna, shikenan a iddan su shine in ta aihu, daga ta aihu ta gama idda, shikenan kaga zaka yi auren ta aka sai ka aure ta, ba wani abu ba. Kuma shi yake nuna wai dan mace ta yi ciki, yadda wasu ke nuna ai ta riga wannan ba za a aure ta ba, ba za a wannan akwai laifi ne ta yi, kowa yana yin laifi. In mutum ya ga zai aure ta haka ta tuba wa Allah, Allah ya yafe mata, shikenan sai a aure ta, ba wani abu. Allah ya sa mu dace.
Wasan ina tambaya ne, Allah ya mun ƙarin bayani akan ayan da Allah yake cewa ma na ɗan ina
To wannan ai tafsiri ne aka rauka Allah. Daga baya daga baya insha Allah, saboda abin da aka jawo zaka jawo in shiga wani mas'ala ne wanda ni kuma bana son shiganta, mun yi ta wancan shekaran jiya. In Allah ya yarda. Allah ya dafa mana. Akwai bawan Allah mai tsaye dan agajin mu gashi a baya, yana da 'ya'yansa ba su da lafiya, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ba shi abin da zai kula da su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Aka roƙa Allah, bismillah, wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. ذاك جارا ما يتي ولا تحسبنكم. Ita hasiba haka take, fi'ili ne wanda yake tana zuwa a fa'ala da fa'ila.
Tana zuwa a hasaba da kuma hasiba, duka ita tana zuwa a haka. To a wannan kira'an wala tahsabanna, a kira'an Warshu na amma kuma wala tahsibanna, duka ɗaya ne. Wala tahsabanna alladhina qutilu, Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan mutanen Badar, musamman sahabban manzon Allah, wanda kafiran nan suke ganin sun je an kashe su a gurin yaƙi, an je an yaudare su, ko kuma wasu musulman suna ta kuka akan wani an kashe masa ɗan uwansa, wani an kashe masa mahaifinsa, sun yi shahada. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in kun tuna ai mun kawo kissan wasu kaɗan daga cikin su, mutum 70 ɗin nan mun a ambaci yanda suka yi shahada. Sai Allah yake gaya mana cewa wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kul kuka zaci waɗanda aka kashe su a gurin yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah amwat, ku zace su sun zamanto matattu. Bal ahya'un inda rabbihim, bal bari ku bar wannan zancen, ahya'un su ɗin nan rayayyu ne inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Bayan rayayyun ne kuma yurzaquna, suna nan ana ta'azarta su da dukkan abin da rai yake so. Shahidi shi yake da wannan, ya mutu amma Allah ya ce karkace ya mutu saboda girman shahidi. A musannaf na Abu Dawud wanda yake ya zo da isnadi sahihi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce manzo Allah ya ce lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, lokacin da aka samu ƴan uwanku aka kashe su a yaƙin Uhud, ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi dairin, Allah sai ya ɗauki ruhukansu, ruhin shahidan nan, sai ya sa waɗannan ruhin fi jawfi dairin, a kundin wani tsuntsaye. Wannan tsuntsayen hidrun, korayen tsuntsaye, taridu anharal jannati. Wannan tsuntsayen koyaushe zaka ga suna gangarawa, suna zuwa wato abin nan kogi a cikin aljanna. Ta'kulu min simariha, su dinga ci daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Wa ta'awi ila qanadilin min zahabin mu'allaqatin fi zillil arsh. Bayan sun gama kiwon su kuma ruhukan ku yana cikin kundin tsuntsayen, tsuntsayen in kuma dare yayi sai su koma, ko in wani lokaci yayi sai su koma al'arshi, wajen al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin al'arshin akwai wasu fitulu da Allah ya yi su na zinare, suna rataye da al'arshin Allah. Tsuntsayen sai su hau kai, sai su hau kan wannan fitulun sai su zauna. Su kuma a cikin tsuntsayen akwai ruhin waɗannan shahidan. Falamma wajadu ɗiba ma'akalihim wa mashrabihim, da shahidan nan suka ga irin kyan abin da Allah ya ba su na ci da abin da Allah ya ba su na sha, wa maqilihim, da abin da Allah ya ba su na gurin da suke kwana. Qalu, sai suka ce man yublighu ikhwanana anna ahya'un fil jannati nurzaqu, wa zai isar wa iyalanmu a duniya da wanda suke ganin an kashe mu da ƴaƴanmu, a gaya musu cewa ga irin halin da muke ciki a aljanna fa, ga irin daɗin da muke ciki. Li Allah ya zadu fil jihadi, saboda kasu ce za su kyamaci jihadi. Wala yankilu indal harbi, kasu yi sako, su yi nawa, su yi rauni a gurin harbi. Faqala Allah ta'ala ana ublighuhum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni zan isarwa da iyayenku da sauran ƴan uwanku. Sai Allah ya ce wala tasibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, ma'ana yanzu Allah ya isar mana kenan. Allah ya ce kar ku zaci waɗanda suka kashe su a gurin ɗaukaka kalmar Allah amwatun, matattu ne, bala hayawun inda rabbihim yurzaqun, a'a rayayyu ne ana azurta su. Al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayan ya ce innal arda la ta'kulul anbiya'a, ƙasa ba ta cin jikin annabawa. Kun ji ɗaya? Wa shuhada'a, ƙasa ba ta cin jikin shahidai. Wal ulama'a, ƙasa ba ta cin jikin malamai na Allah. Wal mu'azzinina, ƙasa ba ta cin jikin ladanai masu kiran sallah. Al muhtasibina, waɗanda suke tsammanin lada daga Allah, ƙasa ba ta cin jikin hamalatul qur'ani, waɗanda suke madauka alqur'ani ne, mahaddata alqur'ani. Yace idza kana shahidu hayyan hukuman fala yusalla alaihi kal hayyi hissan. Yace dan iza, ya ce saboda idan shahidi ya zamanto a hukunci Allah ya ce rayayye ne, to fala yusalla alaihi, ba a yi masa sallah kal hayyi kamar rayayye hissan da wanda yake shi ba shahidi ba ma'ana. Wa qad ikhtalafa al ulama, malamai sun saba fi ghusl shahidi, shin za a yi wa shahidi wanka idan shahidi ya mutu, za a yi wa gawarsa wanka, wassalatu alaihi, za a yi masa sallah? Fa zahaba Malikun wa Shafi'i wa Abu Hanifa wa Sauri ila ghusl jami'i shuhada'i ko ila ghusl jami'i shuhada'i. Waɗannan malaman da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Sauri sun tafi cewa za a yi wa dukkan shahidai wanka, wassalati alaihim, za a yi musu sallah, illa qatilal ma'araka, sai dai wanda aka kashe shi a gurin yaƙi, domin shahidi ai ba ɗaya ba ne. In an ce shahidai suna da yawa, kun ga wanda ya mutu da ciwon ciki shahidi ne, wanda ya mutu a ruwa Shahidi ne. Wanda gini ya faɗo masa shahidi ne. Haka wanda aka kashe a gurin yaƙi, dama manzo Allah ya ce ash-shuhada'u khamsatun. To ka gani, to waɗannan dukan su sauran shahidai guda biyar ɗin nan ana yi musu wanka, ana yi musu, amma shahidin da ba a yi masa wanka shine shahidin da ya mutu a wajen yaƙi, fi qitalil aduwi, ya mutu a wajen yaƙi. Saboda hadisin Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idfanuhum bidima'ihim, ku birne su da jininsu, kar ku sa musu komai, haka za a bar su ranar Uhud kenan. Haka al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud sun rawaito daga Ibn Abbas kala ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi umarni bi qatla Uhud, manzo Allah ya ce a kawo duk wani shahidi da aka kashe shi a filin yaƙin Uhud, an yunza anhumul hadida, duk karfan da aka soke su da shi, wannan a cakka mai kifiya an yi kaza, manzo Allah ya ce a zare ta a jikinsa. Wal julud, da duk wani fata in yana ɗauke da wata riga ta fata ko wani jakan fata, manzo Allah ya ce ku cire. Wa an yudfanu bi dima'ihim wa siyabihim, a birne su da jinin su da kayan da yake jikin su, saboda an kashe su a gurin yaki. Akramakumullah, farihina.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذي لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله إذنكم وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, shahidai rayayyu ne, ana azurta su a gurin ubangijinsu. Sai Allah ya ce daga cikin halin da suke shahidai suna cikin aljanna farihina, sai Allah ya kawo shi wato da wani irin siga na fa'il lidilalati alal mubalagati, domin ya nuna maka farin cikin da suke ciki mai yawa ne, suna cikin farin ciki bima atahumullahu, da wannan garabasa da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalansa, mi ta roƙon Allah falalansa. Wa yastabshiruna, suna albishir bil ladina lam yalhaqu bihim, da waɗanda ba su zo sun riske su ba, ƴan uwansu, cewa kar ku yi sakaci gurin jihadi, ku yi jihadi, kuma Allah zai baku abin da ya ba mu, muna jiran ku sai kun zo. Wa yastabshiruna kenan bil ladhi lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna ce musu Allah khawfun alaihim, in kun zo a shahidai ba ku da wani tsoro, ba tsoro a tattare da shahidai, wala hum yahzanuna, shahidai ba sa bakin ciki duk yanda suke, kullun aikin su yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna albishir, suna nuna farin ciki da bishara da ni'imar da Allah ya ba su, wa fadlin, da falalar da Allah ya ba su, wa anna Allah la yudi'u ajral mu'minina, Allah Tabaraka wa ta'ala la yudi'u, baya walakanta, baya sarayantar da ajral mu'minina, lada na mu'minai akan aikin jihadi da suka yi. Wato aljanna yan uwa akwai abin mamaki a cikin ta. Akwai hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a zamanin sahabban annabi, su sai dai su karɓi hadisan da ƙarfin imani saboda annabi ne ya faɗa. Amma mu a yanzu mun ga dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan haka. Misali, manzon Allah yana faɗa cewa a aljanna shahidi in ya je gurin da zai ajiye bulalar dokinsa tafi duniya. Gurin da zai ajiye bulalar dokinsa yafi duniya. Kaga a zamanin sahabbai sai dai su yadda kawai saboda sun san annabi baya ƙarya. Mu ma yanzu za mu yadda mun san baya ƙarya, amma mu yanzu muna da dalilin da za mu gaskata haka. Ko ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka hadisi ya ce uzintu ko umirtu an uhaddisa an malakin ma baina shahamati uzunaihi wa atiqihi masiratu mi'ati khamsi sana. Annabi ya ce an mun izini in ba da labarin wani mala'ika. Wannan mala'ikan daga nan naman fatan kunnensa zuwa kafaɗansa tafiyan shekara 500 ne. La ilaha illallah. Allah abun tsoro. To kaga a zamanin sahabbai wannan za su karɓe shi, amma mu a yanzu da Allah muna da dalili ko ba mu da dalili? Kun san me dalilin mu? Astronomy. Saboda a yanzu kaga ana magana duniyan nan da muke ciki, ga rana kana kallon ta a sama. Idan ka ɗauki ranan nan, wannan duniyar tamu da muke ciki, sai ka samu irin ta so ɗai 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 1,300,000 kafin su kai rana, su cika rana. Wannan rana kenan. Rana kuma tana cikin solar system ɗinmu ne. A cikin solar system ɗinmu muna cikin wato wani irin galaxy, Darbu Tabbana suke kiran shi da Larabci.
To a galaxy, in an ce galaxy, malaman astronomy suna nufin anguwan taurari. Kaman ka ce galaxy Winti, anguwan Winti da jama'ansu, galaxy Bakin Kura, anguwan Bakin Kura da jama'ansu, an fahimta? Galaxy Gwallaga, anguwan Gwallaga da jama'ansu. To akwai taurari. To a wannan taurarin, abin da zai baku mamaki, akwai taurari a cikin galaxy mu, anguwan taurarin mu. Ba iya wai ba ana ma maganan su rana, su wata, su Mars, Jupiter, waye ba. A iya anguwan taurarin mu ana maganan trillions ɗin duniyoyi ake da shi na taurari, wanda a cikin waɗannan duniyoyin trillions ɗin, wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah, ana maganan akwai ɗaya, rana ɗaya ne daga cikin su, rana ta kai duniyan maso 1,300,000. To kaga idan an je kuma annabi, ai annabi ya faɗa cewan Allah abin da zai baka, zai ba wa shahidi dan aljanna ya fi ƙarfin abin da yake sammai da ƙasai. Ma'ana fa ya fi ƙarfin waɗannan duniyoyin da kake ji. Sannan su wannan anguwan taurarin namu wanda aka ce akwai trillions ɗin duniyoyi, ire-iren anguwan taurarin su Andromeda su waye suna nan su ma trillions haka suke, ba wanda ya san adadin su sai Allah. To sai kaga ashe da gaske ne idan manzo Allah ya ce maka akwai wani mala'ikan da daga nan ɗinsa zuwa nan ɗinsa tafiyan 500. In ka gaya yanzu tura za su ce wannan ai ba komai ba ne, wannan is simple. Yanzu akwai Voyager 1 da suka jefa shi kusan shekara kusan 70 ko wani abu yana tafiya, a duk cikin awa ɗaya yana tafiyan kilomita 61,000 ko da biyar a duk awa ɗaya. Amma har yanzu maganar da ake gaya maka bai kai haske gudu ba. Kun san ba abin da ya kai haske gudu. Haske ne yake iya zuwa daga yanda yake, daga duniyar da yake zuwa duniyar mu a minti 7 zuwa 8 ya shigo nan, ya shigo nan. To amma zaka ga wai duniyar nan an ce an ba. To abin da hikima faɗan wannan shine annabi ya ce gurin da shahidi zai ajiye bulalansa kawai ta kai wannan duniya. Sai kaga wannan ai ba komai ba ne. Idan Allah ya yi halittu tun daga farkon Annabi Adamu har zuwa yau, ya ninka yawan halittun mu so tiriliyan, kowa sai ya samu wannan abin inda Allah zai bashi aljanna. To sai yasa girman shahidi a gurin Allah babba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa daga cikin falalansa zai yi musu wannan, kaɗan ne daga cikin falalan da Allah zai yi musu. Saboda inna Allah wa anna Allah la yudiyu, Allah baya sarayar da ajral mu'minina, lada na mu'minai. To a ƙarƙashin wannan ayan, a ranar Uhudu akwai Sayyidina Abdullahi bin Haramin al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. A ranar da za a daren da za a fara yaƙin Uhudu sai ya mafarki. Mafarkin da yayi sai ya ga cewa a mafarkin an nuna masa shine farkon wanda za a fara kashewa, zai yi shahada. Ku ji sahabban annabi malam, shine farkon wanda zai yi shahada. Faqama radiyallahu anhu, sai ya tashi mustabshiran, yana mai albishir, yana farihan, yana farin ciki. Za a kashe shi ba, zai yi shahada. Dan Allah mu binciki zuciyarmu, haka muke. Sai sa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu irin na daban ne, kai ka ce kaman ba mutane ba ka suke. Wallahi tallahi ba irin mu ba ne ko? Ba irin mu ba ne. Ya tashi yana farin ciki. Yanzu kai a ce maka gashi an yadda za ka yi shahada, gobe za a je za a yi wani yaƙi, amma za ka yi shahada ka zo ka yi sallama da iyalanka, ya za ka yi? Guduwa za ka yi ko? La hawla wala quwwata illa billah. To bari ku ji shi da ya tashi, amma bari ku ji ganimar da ya samu. Sai ya tashi yana farin ciki, kai da ya farin ciki ma saboda farin ciki ya ratsa shi, wagta sala, yayi wanka, wata wadda'a, yayi alola, wata ɗayyaba shiru, ya sa turare. Bayan ya sa turare, sun ma'aika zabnahu, kai shiru malam, sai ya tashi ɗansa, ya tashi ɗansa Jabir, shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Yana da kuma ku sani ba shi kadai ba ne, Jabir din shine babban ɗansa namiji, amma yana da mata sauran ƴan uwan Jabir din, ƴan mata, ƴaƴansa mata guda bakwai. Sai ya ce wa Jabir din, usika bi akwatika khairan, ina maka wasici ƴan uwanka ka riƙe su saboda Allah, ka yi musu alkhairi. Fa inni ra'aitu anni awwala man yuqtalu gadan fil marakati, na yi mafarki na gani za a fara kashewa gobe. Bayan asuba ya zo, saboda farin ciki istaqbala alqiblata, ya juya ya kalli alqibla, wa qala, ya ce, ku ji addu'an da yi, Allahumma khuz min dami hatta tarda. Allah ga jini na na baka ɗibiyan da kake so. Subhanallah. Sabon manzo Allah manyan mutane. Amin. Allah ya saka sabon annabi da alkhairi. Yace Allahumma khuz min dami hatta tarda.
Allah, ka ɗibi jini na ka karɓe shi yadda kake so. Kamar wani sahabi ne shi ma, Abdullahi bin Jahashin ko, radiyallahu anhu, da ya tashi, bari ku ji shi kan ma ku da kuke ganin ku ba ku iyaka ba, yace: Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ina roƙonka, an alƙal aduwa gadan, gobe ina son in haɗu da abokan gaba, fayuqtaluni, su kashe ni, wa yujda anfi, a yanke hanci na, subhanallahi, wa yubqaru badani, su sa wuƙa su barka ciki na, wa yusmalu aini, su tsiyaye idona, hatta idza laqituka gadan, har sai idan na haɗu da kai ya Allah gobe, kulta, sai ka ce min: ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, fi mazalika, dan me kai wannan abin, aka kashe ka, aka tsaga cikin ka, aka tsiyaye idanka? Qultu, sai in ce: fika ya rabbi, Allah, na yi wannan ne saboda kai. Wa zai iya wa Allah haka a cikin mu yanzu? Anan sai sabban annabi. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i, wa zalika fi zati ilahi, wa in yasha yubarik ala awsali shalwin mumazzai. Ban damu ba hina uqtalu musliman, in dai za a kashe ni ina musulmi, ala ayyi jambin kana fillahi masra'i, a ta yaya aka kashe ni, yanka na aka yi, soke na aka yi, tagu na mutu, gabar na kalla, yamma na kalla, sama na, in dai a musulmi aka kashe ni ban damu ba. Wa zalika fi zatil ilahi, saboda zatin Allah aka yi haka. Wa in yasha, in ya ga dama, yubarik ala awsali shalwin mumazzai, gaɓoɓi na da aka sassara din ake ganin an walakanta su, sai Allah ya musu albarka ya sa su shiga aljanna. To bayan haka Abdullahi bin Haramin yana cewa: Allah, ka karɓi jini na har sai ka yadda. Sayyidina Jabir ɗansa sai ya ce: faqutila abi fil ma'araka, sai zamana kuwa babana shine farkon wanda aka kashe shi a yaki. Fa kana mughaddan, sai zamana an ɗauko gawansa bayan an gama yaƙi, an zo an shimfiɗa shi, sai aka ɗan lulluɓe fiskansa haka. Fajitu ilaihi, yace sai nayi sauri na zo wajen gawan mahaifin nawa, ba'dal ma'arakati, bayan yaƙin. Faka shaftu an wajihi, sai na yayi fiskansa haka na kalle shi. Uqabbiluhu, ina sumbantansa, wa abki, ina kuka. Was sahabatu yanhaunani, sahabbai suna cewa: kar kai kuka, kai haƙuri, ya yi shahada, kar kai haƙuri. Wa rasulullahi yarani, amma manzo Allah kuma sai haka, sai ya zira masa ido, ya kura masa ido, bai ce masa komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa, bai ce masa komai ba. Wala yanhani, annabi shi bai hana ni nayi kuka ba. Yace sun maltafata ilayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tsaya yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya juya ya kalle ni, wa qala, sai ya ce: ya Jabir, ya Jabir. Manzo Allah ya ce: ya Jabir, ya kai Jabir, tabkihi aw la tabkihi, in ka ga dama kai kuka dan babanka ya rasu, ka masa kuka, ko kar ka masa kuka, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake damkan kuduransa, ma zalatil mala'ikatu tuzallilu abaka bi ajnihatiha hatta rafa'u, mala'iku basu gushe ba suna inuwa wa mahaifinka, suna lulluɓe shi da fukafukansu, hatta sai da suka ɗaga shi sama. Ya Jabir, ya kai Jabir, wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da ubangijin da raina yake damƙon ikonsa, laqad rafa'atil mala'ikatu abaka, mala'iku sun daga babanka, bainas sama'i wal ardi, gashi nan tsakanin sama da ƙasa ina kallon sa. Fa ghassalathu bi sihafin min zahabin bima'il muzini, suka kawo wani akwashi na zinari, suka tari ruwa daga sama, suka wanke gawan babanka. Ya Jabir, ya Jabir, wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da ubangijin da raina yake damƙon ikonsa, laqad kallama Allahu abaka kifahan bila tarjuman, Allah ya yi magana yanzu haka, Allah yana magana da babanka ba tare da mai tarjama tsakani ba, shi da Allah suke magana. Faqala, har Allah ya ce masa: ya abdi, ya kai bawana, tamanna, yi buri, me kake so, faɗa abin da kake so. Faqala, ya ce: ya rabbi, ya ubangiji, atamanna an a'uda ila duniya, Allah, ina so in koma zuwa duniya ne, fa uqtalu fi kasaniyatan, domin a ƙara kashe ni na biyu a cikin ka. Allahu akbar. Allah sai ya ce: amma hazihi fala, a'a, ka koma duniya kan bazan maka wannan ba. Fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Nayi musu alƙawari ƙasa dai daga ita na halicce su, sannan cikin ta zan komar, sannan cikin su zan fitar da ita. Sai Allah ya ce: fatamanna, kai dai nemi wani abun ba wannan ba. Faqala, sai ya ce: atamanna an tarda anni, Allah, ina burin ka yadda da ni. Sai Allah ya ce masa: raditu an karidan la askhatu alayka ba'daha abadan, la ilaha illallah, na yadda da kai yaddan da har abada ba zan ƙara fushi da kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan babban mukami ne, babban mukami ne.
Na yarda da kai yadda da ba zan yi fushi da kai ba, Allah ya maka wannan, to me kake nema? Allahu akbar. Manzo Allah aka yi gaya masa. To kuma ku ji wani hadisi. Manzo Allah ya ce lishahidi inda Allah sittu khisalin wa hiya fil addi sab'a. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya ce shahidi yana da abubuwa shida, amma an ka irga abu bakwai ne. Bar ku ji abu. Abu na farko manzo Allah ya ce yughfaru lahu fi awwali duf'a. Za a gafarta masa tashin farko, an gafarta masa nawa? Ɗaya ko? Sannan manzo Allah ya ce wayara maq'adahu minal jannati. Sannan zai ga gurin da zai zauna a aljanna, gidansa na aljanna yana kallon sa nawa? Biyu ko? Sannan manzo Allah ya ce wa yujaru min azabil qabri, za a kuɓutar da shi daga azaban kabari nawa? Wa yu'manu min al-faza'il akbar, za a amintar da shi daga razanin tashin kiyama babba nawa? Wa yuda'u ala ra'sihi tajal waqaril yaqutati minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ranan alkiyama za a sa wani kambu a kansa na zinare na yaquti, wanda wannan abin ya fi duniya da abin da yake cikinta. Nawa? Wa yuzawwaju sanataini wa sab'ina zawjan min al-huril ini. A take farko tukunna za a fara yi masa amarci da angwanci da hurul ini guda 72, za a fara bashi somin tabi. Na shida ko? Na bakwai, wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi. Za a kalle mutum 70 a cikin iyalansa a ce kwashi wanda kaga dama ku tafi aljanna tare. Wannan haka shahidi yake. Kuma in ka ji 70 a nan, a da in ka ji 70 a larabci, in an ce maka 70 ba ana nufin ɗaya biyu zuwa 70 namu da ka sani ba. Adadi ne mara lissafi. Saboda balarabe in yana son ya faɗi adadi mara lissafi sai ya ce 70. An gane? Kamar yadda suke faɗa, balarabe in yazo zai maka irge zai ce maka 1 2 3 4 5 6 7 8 9, sai ya ce maka wa goma da goma, baya cewa goma. A ka'idan balarabe. Eh, haka alqur'ani ma ya faɗa ko? Yana cewa asarabbuhu in dallaka kunna ay badilahu azwajan khairun min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Sai kaga suna kiranta wawu samaniya, wannan wawu samaniya wa abkara. To sai su ce da takwas kenan ba da goma ba, afuwan, da takwas suna kiranta wawu samaniya. To wannan dai haka shahidi yake. In ka ji an ce 70 a larabci ba ana nufin 70 din ba kawai, ana nufin 70 din ya shige tunaninka iya adadin da baka zato. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi wanda ya faɗi falalan shahidi, yace akramallahu shuhada bi khamsin. Allah ya girmama shahidai da abubuwa guda biyar, waɗansu karamacin. Yace lam yukrim biha ahadan min al-anbiya'i, hatta annabawa Allah wai bai musu wannan ban ji annabi. Manzo Allah yace kai wala ana koda ni. Manzo Allah yace daga ciki anna jami'al anbiya'i qabada arwahahum malakul maut. Mala'ikan mutuwa shi yake karɓar ran annabawa. Wa huwa allazi sayaqbidu ruhi. Manzo Allah yace kuma shi zai karɓi raina. Wa amma shuhada wa amma shahidai fallahu huwa allazi yaqbidu arwahahum. Allah ne yake karɓar ruhukansu da kansa tabaraka wa ta'ala bi qudratihi kaifa sha'a. Yace wala yusallitu ala arwahihim malakal mauti. Allah baya sa mala'ikan mutuwa ya karɓi ruhin shahidai. Wasani abu na biyu anna jami'al anbiya'i qad ghussilu ba'da al mauti wa ana ughassalu ba'da al mauti. Annabawa duka ana wanke su bayan sun rasu. Annabi yace ni ma za a yi min wanka bayan na rasu. Wa shuhada la yughassaluna wala hajata lahum ila ma'id dunya. Shahidai ba a wanke su saboda ba su buƙatar ruwan duniya. Wasalis abu na uku anna jami'al anbiya'i qad kuffinu wa ana ukfanu wa shuhada la yukaffanu. Annabawa duka ana birne su cikin likafani. Annabi yace ni ma za a samu likafani, shahidai ba a sa musu likafani. Bal yudfanuna fi siyabihim, ana birne su ne a cikin kayan su. Warabi abu na huɗu annal anbiya lamma matu sammau amwatan ko summu amwatan. Annabawa in sun rasu ana kiransu wanda suka rasu. Yace wa iza mittu, annabi yace in nayi wafati yuqalu qad mata, za a ce annabi yayi wafati. Wa shuhada'u la yusammuna mauta, amma shahidai ba a kiransu matattu. Wal khamis na biyar annal anbiya'a to dalahum shafa'ati yawmal qiyamati wa shafa'ati aidan yawmal qiyama. Manzo Allah yace annabawa duka ana ba su ceto ranan kiyama, ni ma ceto na ranan kiyama ne. Amma shahidai fa innahum yushaffa'una fi kulli yawmin, shahidai ana ba su ceto ko yaushe, fi man yushaffa'una, duk wanda suke so su ceta. Da haka yanzu dan uwanka yayi shahada sai ka ga an ce masa ceci yan uwanka yau, gobe sai ya ce da wane da wane da wane da wane Allah na ce su taho aljanna. In dai sun zo mutuwa Allah yan aljanna ne, Allah ya ce na baka. Gobe ma a ce akwai yan ƙari, ya ce eh akwai, da wane da wane da wance da wance da wance duka su taho.
Haka ne. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkar shahidai, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka annabi da alkhairi. Akram kallah.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Wannan ayar bayan an yi yaƙin Uhud an gama, to sai ya zamana a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin su Abu Sufyan da rundunansa suna so su dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗibi wasu mutane ya ce su je su duba masa sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Az-Zubair ibn al-Awwam da sauransu. Manzo Allah ya ce mutum 70, amma Annabi ya ce duk wanda ya san bai yi yaƙi tare da mu ba kar ya ce zai bi wannan karafkan. Manzo Allah ya ce ku bi bayan su Abu Sufyana, ku je, saboda idan kun je ku razana su, su gane har yanzu muna cikin ƙarfi, gashi ma muna biyo su. Da aka sabon manzo Allah, Sayyidina Abubakar ya jagorance su da Sayyidina Zubair suka jagorance su, suka bi bayan su Abu Sufyana. To sai Allah sai yake jinjina musu, yace allazina stajabu lillahi, waɗanda suka amsa kiran da Allah ya musu, war rasuli, da kiran da manzo Allah ya musu, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan rauni ya same su, ga jin ciwo a jikinsu. Wasu fa da manzo Allah ya ce su je a cikin 70 din ba sa iya tafiya, sai dai a kama su a ɗauke su a ja su ba, amma suka ce wallahi sai sun cika umarnin Annabi. Haka suka dinga jaja jiki, sun ji ciwo, aka ɗauke su aka tafi da su. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce lil ladina ahsanu minhum, kaga waɗanda suka kyautata daga cikin su ɗin nan, suka ji tsoron Allah, waɗannan suna da ajrun, wani irin babban lada, azimin, wanda yake mai girma. Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim a sahihaini kenan, daga Urwatu bin Zubair yake cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta ce kana abuka min alladhina istajabu lillahi war rasuli, take gaya wa Urwatu cewa mahaifinka Zubairu yana daga cikin waɗanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi waɗancan mutanen domin su bi bayan su. Na'am, akramkumullah.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. To wancan ayat ta farko da Allah yake cewa allazina tajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarhu lil ladina asanu minhum wattaqu ajran azim, wattaqu ajran azim. Wannan ayar, wannan sahabbai bayan Uhudu bin su Abu Sufyana ɗin nan da suka yi, suka bi su domin su je su tare su, ana kiran wannan yaƙin Ghazwatu Hamra'il Asad. Hamra'il Asad sunan wani waje ne, shine ake kiransa, ba yi yaƙin ba, amma ana kiran shi Ghazwatu Hamra'il Asad. Ita kuma wannan ayan bayan Abu Sufyana lokacin sun tashi za su tafi, za su koma, sai ya juyo ya kalli sahabban manzo Allah ya ce ba yanzu mun yi Uhudu mun ci riba akan ku ba? Ya ce to shekara mai zuwa mu haɗu da ku a Badar, za mu rama kuma abin da kuka yi mana a Badar. Yanzu mun yi a Hudu, shekara mai zuwa ku same mu a Badar. Bayan shekaran ta yi kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye da wannan maganar. Annabi sai ya fara shiri, yana fara shiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shiri, shine ake kiransa da Gazwatu Badril as-Sughra, karaman Badar. Babban Badar ita ce wancan wanda aka yi kafin Uhudu. Wannan kuma ita ce ake kiranta da Badar as-Sughra, karamar Badar. Manzo Allah ya shiri, ya samu runduna na kusan dubunnan sa 500,000 manzo Allah ya tanada na sahabbai, ya ce gwanda mu fita mu je mu same su kafin su zo su same mu. To ana cikin wannan sai ya zamana akwai wasu daga cikin munafikai, wasu daga cikin akwai irin su Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i da suka zo sai suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya Rasulullahi, waɗannan mutane fa su Abu Sufyan sun maka shiri fa, Sun maka shiri, suna son su zo su yaƙe ku, suna tarazana sahabbai, suna tarazana sahabbai, suna tarazana sahabbai. Haka kuma su ma munafikai haka suke faɗa wa sahabban manzo Allah, suna cewa nanu ashabukum, mu ne fa ƴan uwanku, allazina nahainakum anil khuruji ilaihim wa asaitumuna. A yaƙin Uhud mun hana ku fita wajen su ku yi yaƙi da su, kuka saba mana. Wa qad qataluukum fi diyarikum wa zafaru, suka zo suka yaƙe ku a cikin gidanku, suka ci nasara akan ku. Fa in ataitumuhum fi diyarihim, in kuka biye wa annabi kuka tafi har gidansu kuka ce za ku yaƙe su, fala yarji'u minkum ahadun, ba mutum ɗaya da zai dawo a cikin ku. To take sai Allah ya saukar da wannan aya, sai Allah yake cewa allazina qala lahumun nasu, waɗannan sahabbai waɗanda annasu, Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i, a nan annasu yana nufin Nu'aym ɗin nan, wannan Nu'aym din shi kadai, annasu yana nufin shi shi kadai, ba ana nufin mutane ba, saboda annasu tana zuwa da ma'anan mutane, tana zuwa kuma da ma'anan mutum ɗaya. Sai yasa zaka ga kar ka ga abu yanzu misali kana cewa qul a'udhu bi rabbin nas, annas ɗin nan ba mutane ba nan, malikin nas, kaza ta irin wancan nas din ne, ilahin nas, daban-daban ne, suna da ma'anoni. An fahimta? Kamar yadda Allah yake faɗa akan manzo Allah ne, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, shin suna yi wa mutane bakin ciki ne? Annasa a nan ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan wa alladhina qala lahumun nasu, sahabban annabi wanda Mas'ud bin Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i ya ce musu innan nasa, lallai fa su Abu Sufyan, kaga annasa nabi kuma a nan ba ana nufin Mas'ud ba, ana nufin su Abu Sufyan, kafiran Makka. Innan nasa qad jama'u lakum, kafiran Makka su Abu Sufyan fa sun muku tattali, sun muku shiri, fakhshawhum, ku kiyaye su. Sabon annabi yana ana tsorata su, su kuma wannan tsorata sun fazadahum imanan, sai ya kara musu imani, suka ji yanzu ne ma ya kamata mu fita, ana neman shahada ido rufe. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan jumla ta hasbunallahu yan uwa, wannan jumla ta hasbunallahu ku riƙe ta, kar ku yi wasa da ita. Ita ce kusan addu'a mafi yawancin annabawa suke yin ta, suna yawan yin ta. Kuma in mutum na cikin tsoro, duk tsoron da kake ciki, ku karɓi wannan sirrin. In kana tsoron za a kama ka, ko kana tsoron wani zai cutar da kai, ko wani zai maka wani abu a rana, ko bala'i, ko ma wani irin bala'i ne, ana son a rana ko ka karanta ta 450 in kai rago ne, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbuna 450, ko kuma ka karanta ta 450 so uku, 1350. In ka karanta ta, albarka annabi, ba abin da zai same ka. Sai yasa za ku ga hatta kullum ake faɗa a wajen wazifa an yi, za ku ji an ce hasbunallahu, ba haka ba ne? Karanta hasbunallahu, za ku ji an ce hasbunallahu 450, sai a raba ta a tsakanin mutane. Sirri ce mai girma, sirrin ta ya wuce tunaninka. In dai tsoro kake ji, to ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai amintar da kai. Shine sabban annabi suke faɗa, faqalu wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma bayan sun yi hasbunallahu, mai Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Kun gani, sai suka dawo bi ni'matin, da ni'ima, min Allah, daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su'un, ba wani mummunan abu da ya same su. Sai suka je gurin da za a yi yaƙin su Abu Sufyan, kuma suka tsorata ba su zo gurin ba. Sabon annabi kuma annabi ya ba su kuɗi da rahamai da waye da sauransu, suka yi ciniki daga kasuwanci, suka dawo da riba mai yawa. Shine suka dawo lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah, suka nemi yardan Allah. Wallahu zu fadlin azim, Allah mai yawan falala ne wanda yake falalansa mai girma. Musamman a wannan hali da muke ciki, yan uwa, kun ga halin da ƙasar nan take ciki. A in kun lura yanzu, musamman jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Borno, jihar Niger, waɗannan gurare rashin tsaro yayi muni. To yanzu Bauchi mu ma gashi Allah ya jarrabe mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yankin Alƙaleri. Yawwa, to dan haka ina ne? Ime Mansur Malam. Yau shi da alƙalerin kenan ai. Yawwa, alƙalerin kenan, yankin Duguri. Sunan gurin kenan Mansur. Na? Ala ayyi halin da yankin Alƙaleri ko? To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo musu doki. Sannan muna kira ga dukkan mutane da suke waɗannan gurare. Wanda yake jin tsoron irin waɗannan hali da ake ciki, mutum ya riƙe hasbunallahu 350 yayi ta yi. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana doki. Allah ya kawo mana doki. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ƙasar Najeriya mun shiga cikin wani irin hali. Da a ƙasar nan 'yan siyasa suna yin kamfen ne Da abin da ya shafi a ce baku da wuta za a kawo muku wuta, baku da ruwa za a muku ruwa, baku da hanya za a yi muku hanya. Ba haka ba ne? Ko asibiti. To amma yanzu bala'i ya kai duk waɗannan ba da su ake kamfen ba, da jinin mu ake kamfen. Sai ka ga mutum ya ce in hau zan sa muku ku samu zaman lafiya. Lokacin kuma abin takaici ba yanda jinin yake tsiyaya, yake tsiyaya, yake zuba irin yankin arewa, irin yankin arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan wata mai alfarma, muna tawassuli da Alqur'ani, muna tawassuli da Annabi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya kawo wannan yankuna da wannan bala'i doki. Wanda bala'in ya ritsa da su, Allah ya sa sun yi shahada. Wanda bai ritsa da su ba, Allah ya kiyaye musu mutuncinsu, ya kiyaye musu lafiyansu, ya kiyaye musu dukiyoyinsu. Amma bala'in babba ne. Za ku ga wani bidiyo yanzu kwanan nan ana nunuwa wani mutum kaman kabila ya zo suka kama shi, suna dukansa da yaransa 'yan ƙanana, sun rufe fiskansu suna dukansu. Wannan bala'i da ake ciki a Najeriya. To kuma a haka yanzu wani kaman tambayin da aka yi ɗazu yake cewa wai shugabannin Najeriya in sun je lahira ai Allah yana da ikon yafe musu. Yana da iko, amma me hikiman faɗan haka a cikin irin wannan yanayi da jama'a suke ciki? A to akwai matan da ta zo fa, ta dawo daga London, take faɗa ta dawo daga London da ita da yarta da mijinta ya zo ya ɗauke su a Abuja za su koma Kaduna, nan aka kama su. Bayin Allah nan suka kama su. Ta ce abin da zai baka takaici, mijintan ya zama na shi kansa fasikanci suke yi da shi. A gabanta za su yi fasikanci da yarta, a gaban yarta za su yi fasikanci da ita. Ƙarshe mijin yayi suka kashe mijin. Da ƙyar ita da ƴan Allah ya kuɓutar da ita suka samu suka gudu. Ta ce ita da Najeriya har abada. Gaskiya. To irin wannan hali da ake ciki jama'a, ba abin dariya ba ne wallahi, ba abin dariya ba ne. Saboda wannan bala'in zaka gan shi kaman yana nesa ko? Kana ganin sa kaman yana nesa ko? Wallahi in Allah bai kiyaye ba sai kaga ya zo ya ritsa ka, Allah ya tsare. An gane, a saurara malam, duk wannan ba shi ba ne, baka dawo Najeriya ba, duk yanda ka je ai bala'in Allah yana nan. Kai dai Allah ya tsare kawai. Allah ya tsare. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ayi ta addu'a, shugabanninmu Allah ya gyara mana zukatansu. In ba za su gyaru ba, Allah muna tawassuli da manzon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka kawar da su, ka kawo mana wasu shugabanni. Amma dai iya zalunci ana yi mana musamman mu a arewacin Najeriya. Abinda zai baka takaici shine vice president dan arewacin Najeriya, dan North East, wanda yake musulmi, shugaban ƙasa musulmi, amma jinin musulmi ne yake tsiyaya. A haka kuma ma wasu wanda ba musulmai ba suna zuwa suna kai ƙara wasu ƙasashe da cewa yanzu ana nan wai su ana kashe su. Wannan wani irin hali muke ciki a Najeriya? Ina ake son talaka ya sa kansa? Ina ake son talaka ya sa kansa? Dan yanzu talaka a Najeriya baya buƙatan komai, abin da yake buƙata abu ɗaya ne kawai fa, ya zauna da ransa lafiya. Kun hana shi kuɗin, kun hana shi magani a asibiti, kun hana shi hanyar, kun hana shi komai, ransa kawai yake buƙata a bar mashi, a ce a biya gagara. To kaga irin waɗannan abubuwa gwanda mu ta yin addu'a, kuma wannan ne yake jawowa muke dada jan hankalin mutane. Yanzu an shiga 2026, lokacin zaɓe ya zo. Wallahi tallahi aka baka taliya ka zo ka karɓa, ka zo ka zaɓi azzalumai. Allah ya isa, ba za mu iya ka ba, amma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ba hali da za a zo a mai da jinin mutane ya koma yana tsiyaya. Waɗannan mutane sun mai da jinin mu ba komai ba. Kawai a zo ana raba wa mutane taliya, ana baka shinkafa, ana baka atamfa. Wai ɗan siyasa ne zai zo ka gan shi wai ya je wai ya dawo, ka ga yara mata, yara samari sun je suna hawa mashin, wani ma ya faɗi ya karye, ko kuɗin karayan ba zai baka a ɗaure ka ba. Kuma yanzu in ka je kudu, ina ne zaka je ka ga a yankin kudu an je ana musu irin waɗannan abubuwan? Mu ne kawai jinin mu bai da amfani, mu ne yan arewa ba mu san ciwon kanmu ba, haka kawai muke tafiya. Wannan wajibi ne yan uwa a gyara wannan. Wajibi yan uwa a gyara. Mu yi ta addu'a wa shugabanninmu, in za su gyaru Allah ya gyara su, in ba za su gyaru ba Allah ya kawar mana da su. Dama talaka mutum uku ne suke mulkansa a Najeriya. Mulki da ma'anan mulki, biyu kan ya rasa su, ɗayan ma ya kusan ya rasa shi. Dama kaga yan siyasa ne, yan siyasa sun ci amana, haka ne? Sai sarakuna, sarakuna kuma ba su isa su yi wani motsi ba, saboda kana ma yi ma wani ɗan siyasa rashin kunya, ka sha jarmiyan ƙarshe a fadanka, za a cire ka a kawo wani, ba haka ba ne? To sai wanda talaka yake ɗan raba a jikinsu suke jin daɗi, malamai. To su ma malaman kuma da ɗan siyasa da sharri sai suka jefe su da talauci, kuma aka jefe ka da kwaɗayi. Daka in zaka zo ma za a maka wani abu sai a baka abin da ma la yusmin wa la yughni min ju'i. An toshe makogaranka ba za ka iya fitowa ka ce an yi mana rashin adalci, to na haɗiya ya zan yi.
An gane akwai illa, malami ya haɗiya ya zai yi, amma in kun lura babu wanda za su takawa 'yan siyasa burki a ƙasar nan irin malamai, saboda shi malami kujeransa dindindin ne, Allah ne ya naɗa shi, ba kai ka naɗa shi ba. In ka cire sarki ba kai saka cire malami ba. Kuma abin da zai gwada haka, kadiyan musulun musulun, an yi musulun musulun, malamai har da mu ɗin nan muka yi ta kamfen, a zo a zaɓi musulmi, a zo a zaɓi. To gashi kuma yanzu musulun musulun yanda muke yake ta ƙona mu. To Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya gyara mana shugabanninmu, Allah ya ba su ikon gyarawa. In ba za su gyara ba, Allah ya canza mana su, ya mana zaɓi na alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Azim. Oh, addu'a. Allah ya kuɓutar da shi Khalifa Sani Zari, Allah ya kuɓutar da shi, albarkan manzo Allah, Allah ya fi wa mamatan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.